Yana jami'ar APC ke ci gaba da raba babbar jam'iyyar hamayya ta PDP da magoya bayanta. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Sule Lamido ya ce nan gaba kaɗan jam'iyyar za ta rabe gida biyu, wanda har ma shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu mutane ake kyautata zaton za su koma jam'iyyar PDP. Wannan da yana zuwa ne yayin da shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa ke shawartar kusoshin jam'iyyar hamayya ta PDP da su mai da hankali kan magance irin matsalolin shugabanci da ke damunsu, maimakon ci gaba da mafarkin karɓar mulki a zaɓukan shekara ta 2027. Wasu magoya bayan jam'iyyar APC jihar Jigawa sun ce taron da aka gudanar na zaɓukan shugabannin jam'iyyar PDP na jiha ya sake tabbatar musu da yaƙinin su na samun nasara a zaɓukan da ke tafe. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba su dama. A yayin da jam'iyyar APC ke ci gaba da raba babbar jam'iyyar hamayya ta PDP da magoya bayanta, tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Sule Lamido ya ce nan gaba kaɗan jam'iyyar za ta rabe gida biyu, wadda har ma shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu mutane ake kyautata zaton za su koma jam'iyyar PDP. Alhaji Sule Lamido yayin jawaban da ya gabatar wajen zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP na matakin jiha da ya gudana a ƙarshen makon da ya gabata, ya ƙara da cewa babban abin takaici ne yadda gwamnatin APC ke ƙoƙarin maida tsarin siyasar ƙasar nan ƙarƙashin jam'iyya ɗaya, abin da ya bayyana a matsayin durƙusar da dimokuraɗiyya baki ɗaya. Haka kuma tsohon gwamnan Jigawan ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa duk magoya bayan jam'iyyar PDP da ke komawa jam'iyya mai mulki ta APC za su dawo jam'iyyar, ciki kuwa har da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sakamakon zargin da yi na cewa nan gaba kaɗan jam'iyyar ta APC za ta rabe gida biyu. Biyo bayan irin mutanen da jam'iyyar ke haɗawa, wanda kuma kowannen su ke ɗauke da mabambantan buƙatu.
Ni na ganin cewa a yanzu ba a siyasa ra'ayi ta biyan buƙata, kuma mai biyan buƙata bai san Allah ba, bai san amana ba, bai san mai haƙƙi ba. Saboda haka shi ina tausaya muku shugabanci a wannan yanayi na san zuciya da biyan buƙata. Saboda haka ni dai ba zan fasa kiran ku ba akan ku tsakan gaskiya, kuma na imani duk abin da zai kawo wallahi ƙarshe ƙarshen nan wallahi kwa sai dawo. Na faɗa a Najeriya a yanzu mace su sa APC su Gandujan su waye su waye, wallahi nan da wata 6 zuwa ƙarshe shekarar nan wallahi za ku san me zai faru. Na faɗa. Don magana shine ko Tinubu yana son PDP, don bai ta baya shiga uku, in bai ta wallahi shiga uku. Dalili shine idan ta rushe shi zai rushe, Najeriya ta rushe, in ta rushe yanzu wa ci riba, wa ya faɗi, shi faɗi. Idan shi na ta rushe yanzu Tinubu shine bai sha wuya, domin shine akai, shine president, shine mai iko, shine kome da kome. To aje da Allah ta rushe din, shi zai asara ba ni ba. Saboda haka dan ma mu ceto Tinubu dan APC Najeriya ma san zuciya, kar ku ji tsoron kowa a Najeriya, babu wannan mutum, babu shi, babu shi. Me za a gaya muku? Saboda haka ‘'ya'ya na Jiga, kuna da ƙarfin imani, kun san girman Allah, kuna tsoronsa, kuna da ainihin biyayya akan shugabanci, ku tsaya kan gaskiya, duk azaba Allah zai kare ku wallahi. Saboda haka Allah muku albarka, nan ku faɗa, Allah muku jagora, ina son ku, ina tausaya muku. Assalamu alaikum.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido kenan. Wannan da yana zuwa ne gabar da magoya bayan jam'iyyar PDP ke ci gaba da nuna shakku kan gwamnonin jam'iyyar da kuma jagororinta kan zargin da suke na yakar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta PDP Alhaji Atiku Abubakar domin sake bawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu dama a zaɓen shekara ta 2027. Wanda ko da jiya sai da gwamnonin jam'iyyar da kuma jigajigan jam'iyyar suka gudanar da wani taro kan irin matsalolin da suke fuskanta, amma kuma kwatsam sai ga ministan Abuja Nyesom Wike, wanda har yanzu yake jam'iyyar ta PDP amma kuma yake riƙe da kujerar minista a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, abin da ke ƙara jefa shakku a zakatun 'yan jam'iyyar ta PDP. Sai da yake martani, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce shi ma tsohon gwamnan jihar Jigawa yana kan hanyar komawa jam'iyya mai mulki ta APC maimakon ikirarin da tsohon gwamnan ke yi tun da farko. Ganduje ta cikin sanarwar da sakataren yaɗa labaransa Edward Olupo ya fitar a yau Litinin tare da musanta Cewa shugaban jam'iyyar zai koma PDP, har ma yake ƙara tabbatar da yardarsa ga jam'iyyar APC. Haka kuma Ganduje ya shawarci jigajigan jam'iyyar hamayya ta PDP da su mai da hankali wajen magance rigimar cikin gida da ke damun jam'iyyar kusan shekaru 2 da suka gabata, maimakon ci gaba da abin da ya bayyana mafarki na karɓar mulki a hannun jam'iyyar APC a zaɓukan shekara ta 2027. To wannan kenan. Idan muka nan jihar Jigawa kuwa, magoya bayan jam'iyyar PDP ne ke bayyana rashin amincewarsu da zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP na jiha da aka gudana a ƙarshen makon da ya gabata, sakamakon rashin ba 'ya'yan jam'iyyar damar shiga a dama da su. Kwatatiku Umar Katangana daga cikin 'ya'yan jam'iyyar da ke bayyana rashin amincewarsu da wancan zaɓe, kamar yadda aka saba jin su lokaci zuwa lokaci.
Da aka gudanar ranar Asabar, wanda iya family ne suka gudanar da shi yau, daga tsohon ɗan gidan shugaban jam'iyya sai ɗansa ya zo ya sakatare, sai tsohon wani jigo ɗansa ya zo ya shugaban jam'iyya. A haka jam'iyyar take a har kullun. Dama mun ce mutane maganganun da muke faɗa sun yarda da shi.
Amma suna cewa fa kamar ba da gaske kuke ba.
Yau duba abun kunya na mu, mun tabbatar al'umma sun ki fita gona.
Amma me hujjar ku na haka?
To duba al'ummar mana, abun kunya ne kamar jam'iyyar PDP, kamar da a ce yana kira da shi jagora ne a jihar Jigawa. Ka dubo annan mutanen bai fi a irga su ba in ka ɗauko tarihin PDP a baya. Shi yasa muke biya al'umma, mu layin da muke layi ne na a zo a bai kowa dama, a yadda cewa ɗan mai karas da ɗan mai layo zai iya zuwa ya jagoranci jam'iyyar PDP a kai inda ya kamata, ba wai a ɗauko wasu ɗan masu hannu da shuni a ce su ne za su riki jam'iyya ba.
Amma ana ganin cewar fa an ba da dama an shiga an yi zaɓen nan, ku ne kawai dai ba ku shiga ba.
To dai zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyya a kotu yake, kuma kotu ta ba da zama kar a gudanar da wannan zaɓen. Kuma a mazaɓa ne fa a wannan zanen da suka ce za su yi ran Asabar, a mazaɓa za a ajiye mota, amma a rasa 'yan jam'iyyar PDP da za su zo su shiga, saboda sun yarda cewar wancan layin shine layin da zai ceci al'ummar jam'iyyar PDP da kuma magoya bayanta. Da wannan layin suka yarda, a wannan tsarin suke.
Yanzu ba ku aminta da zaɓen ba kenan.
A to wani zaɓe ma aka yi, kotu ta rusa hida masu duba mutanen da suka je, babu mutane. Mutane sun yarda wannan layin da aka ɗauko na a gyara PDP, a bai kowa dama, shine al'ummar jam'iyyar PDP jihar Jigawa suka yarda da shi, yasa suka ƙaurace wannan gun suka ƙi ziyarta.
Kwatatiku Umar Katanga kenan. Suna cewar masu goyon bayan gudanar da wancan zaɓe daga dai jam'iyyar ta PDP irin su shugaban matasa na mazaɓar Limawa Haladu Madaki Gwari, kira yake ga masu hamayya da wancan zaɓe da su rungumi kaddara, tunda dama duk wannan turka-turka da ake ana yin ta ne saboda shugabanci.
An yi zaɓe da yaƙin zaɓe, mun sai da mun gani wannan Allah ya wa ya bashi, wannan kuma Allah bai bai ba, yayi addu'a Allah ya sa ka tafi alkhairi a gurin mu, domin mu musulmi ne, mu ɗauki kaddara.
To amma Haladu Madaki, wasu fata suke cewa daga cikin jam'iyyar taku ta PDP kamar zaɓen ma haramtacce kuka yi wanda baya kan doron shari'a.
A to waye ya faɗa maka mu zaɓe muka yi? Gaskiya ne mun yi zaɓe, tabbas duniya ta gani, kai ma ka sai da ɗan jarida, kai ka sai da kowa sai da zaɓe muka yi. Kuma dole ɗan adawa ko kuma wani wanne bai gani ba a yi majere ba, to Allah yake ba da mulki ga wanne so, kuma yake karɓewa a hannun wanne so, yake bai wanne so. Kuma saboda haka mutum mu ɗauki kaddara, mu ƴan adam ne, kuma duka jinsi ɗaya ne, yare ɗaya ne. Dole kuma wani a mai kuskure, wani ba a mai kuskure ba, amma wani aka yi kuskure ya haƙuri ya zo mu tafi, domin me? Domin mu ciyar da siyasar mu gaba, mu ciyar da jihar mu gaba, mu ciyar da Najeriya gaba. Wannan shine abin da yasa muka yi godiya rediyo mai albarka mu faɗa musu, ko ba ne. Kuma ina kira ga wakilinmu na Dutse da Kyawa, dan Allah dan Annabi, mun bi ƙauye da saƙo da lunguna mun faɗa musu Alai Ɗahir Madaki Katika shakiki ne wanne zai zo ya mana aiki na albarka. Za mu yi wajen rediyo ko mu faɗa yayi yayi, amma yanzu Alai Ɗahir Madaki Katika, ka daure dan Allah dan Annabi, ka koma halin nan naka wanne kai karamar hukumar Kyawa ke yabanka. Mu fa yan Dutse mu muka zo muka zaɓe ka, Dutse Kyawa muka haɗu muka zaɓe ka. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, kar a ce jiya ta fi yau, dan Allah mu ce yau ta fi jiya. Abinda muke fata kenan, dan Allah ya Annabi. Domin me? Domin akwai akwati na gwari, mun yi musu alƙawarin akwai gunda akwati na biyu, mun yi alƙawarin cewa za mu je mu gina musu masallaci kansu salawa, ba a zo an gina musu ba. Dan Allah dan Annabi, muna suna mana gorin wannan abun, a zo a gina mana masallacin nan, mu ma mu samu abun faɗa.
Haladu Madaki Gwari kenan. Sai yayin da 'yan jam'iyyar PDP ke nuna jin daɗin su, su kuwa magoya bayan jam'iyyar APC irin su Ibrahim Mai Caji Tsirma na cewar wancan taron zaɓe ya sake tabbatar musu da mutuwar jam'iyyar PDP, kamar yadda 'ya'yan jam'iyyar ke musantawa.
Mu ba mu ga taron da aka ce an yi a jihar Jigawa na 'yan jam'iyyar PDP ba, sakamakon babu jama'a. Taron da dududu za ka iya irge mutanen filin taron.
Sa aka yi fa masu zaɓe su je, ba al'umma ba.
Ko al'umma ce, ai dai 'yan jam'iyya ake kira. Mu dama ba mu ce ba PDP ba, amma babu jama'a a A cikin jam'iyyar PDP duk sun zirare sun koma ƙarƙashin mai girma Malam Umar na Mardan Moda a jihar Jigawa. Sannan magana ta biyu, na ji wani yana magana akan cewar wai Lahir Madaki ya dawo ya gyara abubuwan da ya sun zaɓe shi waye kaza kaza da sauransu. To mu al'umma ƙaramar hukumar Kya ba ma so ya dawo ya gyara, in ya dawo ya gyara ruwansa, in bai dawo ya gyara ba ma ruwansa.
APC me
To ai misali ko ya gyara ko kar ya gyara, muna da waɗanda suka riƙe kujeru biyu a ƙaramar hukumar Dutse da Kyawa. Mai girma Tasi Soja bayan aikin da yake nasa na majalisarsa yana aiki na ɗan majalisar tarayya, sannan sai shugaban ƙaramar hukumar Dutse Dr. Sibu Abdullahi shi ma yana aiki a kujerarsa ta ciyaman, kuma yana taɓa wani ɓangare na aikin majalisar tarayya.
Wani zai ce kana Kiyawa ma ina ka san ana waɗannan.
Akwai yaron da ya gamu da ibtila'i ya faɗo daga sama shekara 2, aka ɗauki sabon keken guragu aka ɗauka aka bai, haka hima Dr. Sibu Abdullahi. Sannan ina kira ga shugaban riga-riga Malam Isa Ladan, dan Allah mai girma gwamna, mutanen nan sun ba da gudunmawa a neman yaƙin zaɓen wannan kujerar, ya kamata a kira su irin su, ya kamata a kira a ba su kujerar da ta dace da su domin su ƙara tallafa al'ummar ƙaramar hukumar. Ya ba da gudunmawa sosai.
Ibrahim Mai Caji Tsirma kenan daga ƙaramar hukumar Kiyawa. Daga nan bari mu je wajen taron ƙungiyar dillalan filaye da gidaje na ƙasa da aka gudanar a ƙarshen makon da ya gabata a jihar Kano da manufar sada zumunci da tattaunawa kan ci gaban da ƙungiyar ta samu, kamar yadda shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Musa Khalil Hoto ke bayyanawa a yayin wannan taro.
Ita wannan ƙungiya ta mu mai albarka an kirkiro ta ne ba don kuma domin haɗa kanmu kamar yadda dukkanin sauran ƙungiyoyi suke tafiya da tsari. Ba daidai ba ne a ce yau a Najeriya mutumin da ke sai da tattasai da tumatir, mutumin da ke sai da albasa, mutumin da ke da wato baro ya da shugabanci a Najeriya, a ce mu da muke harkar filaye da gidaje, domin iyayenmu mun yi ƙoƙari da yadda Allah cikin kudurarsa mun kafa ƙungiyar nan, ƙungiyar nan Allah ya mata albarka. Wannan sana'a da nake yi ta zama mai albarka, na samu abu mai yawan gaske, kuma na cikin sana'a da rufin asiri. Tun na yi wannan sana'a ana bani 1,000, 2,000, 3,000 nake yin ta, amma ban taɓa gajiya ba, kuma ina alfahari da ita. Haka ina kira ga duk wanda ke wani sana'a da kada mutum ya rinka jin kunya ko mutum ya rinka labewa ba yana cewa ai shi ba so a ce masa shi dillali ne. To yanzu ma ba a cewa dillali, an gyara harkar cewa ake agent masu yin harkar filaye da gidaje. Duk wani abu kuka ana yi agency ne. Duk wani masu harkar nan, masu harkar mana irin su Awwal Rano, irin su Iwaye mai kifin nan, duk agent ne. Duk masu manyan yan kasuwa kuke gani agent ake yi. Ina son tabbatar muku a yanzu na san da yawa daga cikin mu wanda suke wannan mu'amalar ba su da koko, amma akwai biliyoyin kuɗi a hannunsu da mutane an yi don su za su siya, su za su siya. Da kun ga harka ce mai albarka. Kuma muna kira ga dukkan wanda yake wannan sana'a ya rinka shigar da 'ya'ya ko yan uwa ko abokai su koya. Kuma ƙungiyar mu ta fara tun da kan wanda yake birkila, lebura, kafinta, iron bender, electrician, dukkan wayannan yan ƙungiyar mu sai dai ba su da mu ba. Masu yin aikin aluminium, duk wani wanda ke ba da gudunmawa a gina gida memba ne, sai dai bai da mu ba. Kuma wannan ƙungiya kamar da sanin shugabanni suka bayani tana da rashi ko ina a Najeriya. Shekarar nan ba za ta kare ba, za mu yi gagarin baki a Abuja, za a ga ofis ɗinmu.
Kada shi ma shugaban ƙungiyar reshen jihar Jigawa Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji ya bayyana irin saƙon ƙungiyar na jihar Jigawa da ke ɗauke da shi a yayin wancan taro.
Mutanen Jigawa da tun kan wannan lokaci ya zo suna ta fatan alkhairi, kuma har Allah ya kawo mu wannan taro, taron da ba taɓa yin sa ba na Najeriya dai a ƙungiyar Falda. Saboda haka muna fatan alheri ga Alhaji Musa Khalil Hotoro nanar President, dan ba dan shi ba ƙungiyar ma kanta da ba ta kahu ba. Kuma muna kiran da mutanen Jigawa wanda suke karkashi na a ƙungiyar Faldam, duk wadda baya cikin ƙungiyar nan ba ma so wannan yake cikin ƙungiya kuma ya kai ga cikin su iya kawowa na kasu ko kuma wani sabanin wani abu. Duk wadda muka kama shi da irin wannan abun, to kowaye a cikin ƙungiyar nan za mu dakatar da shi.
Akwai wasu daga cikin ƙalubale da ake magana cewa dalalai na fuskanta, ko a ba su amana su ci, ko kuma su karɓi kayan wani su sayar ba su kai musu kuɗi. Akwai matakan da kuke ɗauka?
Akwai matakan da muke ɗauka, domin irin wayannan mutanen mara gurbi ma ba su da rajista. Tunda ba su da rajista ko kaga suna yi, amma duk da haka sunan su dallalai. Don Allah mu tsaya mu haɗa kanmu domin mu tsaya mu ci da ƙungiyar nan gaba, domin wannan ƙungiyar ta ci gaba to ta ƙasa ma ta ci gaba. Amma ana kawowa wa'ansu ba ta gari wanda ba sa san nema ƙungiyar ba, suna kawowa wani na ƙasa a kayi, saboda suna jin haushin ko ba su samu mulki ba ne ko kuma ba su samu abin nan ba ne. To hi mulki na Allah ne, in Allah ya baka sai kai, in Allah kuma bai baka ba dole kai haƙuri. Wanda Allah ya baki ka bihi, in kuma ka bihi ba ma kai zaka zo kana ta shan wahala.
Sulaiman Ibrahim Bakin Jeji kenan, shugaban ƙungiyar dalalan filaye da gidaje ta ƙasa reshen jihar Jigawa. Daga nan bari shirin ya leƙa ƙaramar hukumar.
Kazaure, inda shugaban karamar hukumar Honorable Mansur Usman Dabuwa ya fara gudanar da rabon tallafin karatu ga ɗaliban karamar hukumar da ke karatu a ciki da wajen wannan jiha, kamar yadda yake cewar hakan ya biyo bayan biyayya ga manufofin gwamna Malam Umar Namadi.
Babu wani abun da za ka yi wa matasa irin ka taimaka musu su yi ilimi. Ilimin nan shine komai. So duk inda aka sami ilimi, so ci gaban al'umma ya samu. Rashin wannan ilimi kuma, so koma baya ya sami al'umma gabaki ɗaya. Shine dalilin da yasa ba mu zaune ba mu tashe, kullum muna tunanin ta ina za mu bullo, ta ina za mu shigo mu tallafa wa matasanmu maza da mata yadda za mu inganta iliminsu.
Daga wace makaranta aka fara?
Wannan mun fara daga makarantar Sule Lamido ta jiha wadda take a ƙaramar hukumar Kafin Hausa. Muna da yara kimanin mutum 204 a wannan makaranta da take a garin Kafin Hausa. Su kuma wannan yaran su ne wanda muka je muka tallafawa da kuɗin registration da muka je a yau Lahadi 11 ga watan 5 2025 muka je aka tallafa musu. Kuma alhamdulillahi, daman kafin wannan mun riga mun je mun kama gida wanda wasu daga cikin matasan suke kwana a cikin wannan gida. Ai magana ce ta Kazaure, babu wani ɗalibi ƙwaya ɗaya wanda ɗan ƙaramar hukumar Kazaure ne wanda aka tsallake. So maganar ma jam'iyya daman ba ma ta taso ba. Mu muka samu musu admission din a wannan shekarar sabbi da suka shiga, mutum 50 da wani abu zuwa 60, mu muka nemo musu wannan admission, kuma da tsaffin ɗaliban da muka iske duka muka haɗa muka ba su wannan tallafi. So ba maganar jam'iyya a ciki, magana ake ta Kazaure, shugabanci muke yi kamar yadda mai girma gwamna mai gidan mu ya umarce mu kuma ya ba mu tarbiyya a kai. So ba a magana siyasa, ba a magana jam'iyya.
Honorable Mansur Usman Dabuwa, shugaban karamar hukumar Kazaure kenan. Fatima Sanuhu guda ce cikin ɗaliban karamar hukumar Kazauren da ke karatu a jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa, kuma ɗaya daga cikin ɗaliban da suka amfana da tallafin shugaban karamar hukumar. Ta bayyana godiyarsa a madadin sauran ɗalibai.
Mun ji daɗi da abubuwan da yake mana na alkhairi, tun da ba yau ne ya fara yi ba. Dama ya jima yana yi, kuma gashi yau ya zo har makarantar nan, kuma sauran ma tertiary institution insha Allah su ma ya ce zai je zai gansu, zai kuma duba al'amuran karatun ɗalibai. Gaskiya muna da yawa ɗaliban, dan ba zan iya cewa ga su nan ba, amma dai at least mu karan kanmu a nan Kafin Hausa mun fi mutum 50, tunda muna da yawa sosai 'yan Kazaure Local Government. Akwai level 1, 2, 3 har 4 ga su nan. Insha Allah za mu ba da haɗin kai da gudunmawar dagewa a karatu, saboda shi ma zai ji daɗin cewa 'yan baya wanda za su zo su ma an ba su hoɓɓasan cewa su yi ƙoƙari su ga sun jajirce, sun tsaya sun yi karatu mai amfani, yanda su ma in suka ƙoƙarta suka zo nan za su tsaya su yi abin da ya kawo su, su samu su fita da abin da ake so.
Fatima Sanuhu kenan. Ina muka leƙa karamar hukumar Birnin Kudu kuwa, kwamandan ƙungiyar mafarauta na karamar hukumar ta Birnin Kudu, Habiba Adamu, ne yake godiya ga mai ba gwamnan jihar Jigawa shawara kan harkokin ilimi mai zurfi a karamar hukumar, Alhaji Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa, sakamakon tallafin gyaran ofishi da yi musu.
Allah da ikonsa, a wata gaba da ya zo ya sami ofis ɗin namu ɗinsa a ragargaje, babu wani gyara a ciki. Allah da ikonsa ya tausaya ya koka ya ce Allah da za a zo a yi gyaran nan. Allah cikin ikonsa nan take ya nemi leburori masu aiki suka zo suka yi estimate ɗin abubuwan da za a gudanar a wannan ofis. Kurin washe gari ka ganin masu aiki muka sun zo su da sumuntin su buhu buhu da kuma ma'aikatan su, suka ce kawai mu fito da kayan mu waje. Nan take gaba ɗaya muka taru mu da members namu muka fidda kayan mu waje. Kurin aka zo da dugogi aka kama karasa ɓamɓarewa abubuwan da ba su karasa fita daga cikin wannan ofis ɗin ba. Aka fidda komai nan take aka mayar mana da daɓe ingantacce ciki da waje. Bayan an gama aka je aka haura kantin kwari aka kirawo masu leda tsakar ɗaki suka zo su ma da tip ɗinsu suka a'auna cikin ofis ɗin nan gaba ɗayansa. Magana ta gaskiya, wannan abu da Alhaji Bashir Mango ya mana abu ne wadda mun ji daɗinsa dubu bisa dubu. Mun sani dama wannan ƙungiya ƙungiya ce ta 'yar gaban goshin mai girma gwamnan jihar Jigawa. Mun sani, mun tabbatar da wannan mai girma gwamnan jihar Jigawa, mun san wannan ƙungiya tana nan a ransa tsakani da Allah, kuma Allah ya sa ya samu makarrabai irin waɗannan wanda za su ke kula da abubuwan da talaka suke ciki, me ya kamata a ga talaka yana yi don a zo a ƙarfafe don ya ci gaba da yi.
Kwada ita ma Hannatu Musa, mamba a wannan ƙungiya, godiya take bisa yi wa ƙungiyar wannan tallafi.
Ina godiya a madadin gwamnan matasa, abubuwan da yake zuwa yake mana na alkhairai a cikin wannan ofis ɗin, gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alkhairi. Kuma ina kan magana akan 'yan uwana mata, dan Allah da Annabi, ɓata gari a ci gaba dai a nutsu, yara ƙanana iyaye a ringa duba su, saboda yara mata masu ɓata garin nan, da Allah da Annabi a kula da su, kuma a dubi tarbiyyar su dai a san yadda za a yi da su. Mun gode, mun gode, babu abin da zamu ce ga gwamnan matasa sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alheri.
Na Musa Birnin Kudu kenan. Daga karamar hukumar ta Birnin Kudu, Nura Musa Gambara, muka jiyo na roƙon mahukunta da su kawo wa garin Gambara ɗauki bisa irin matsalolin da suke fuskanta, duk kuwa da tarin gudunmuwar da suke bayarwa a lokacin zaɓe.
A ƙaramar hukumar Birnin Kudu, kowa ya san Gambara. Idan ka dawo mazaɓar mu ta Sindimina, muna ɗaya daga cikin ward da tafi kowace ward tarin al'umma da ba da gudunmawa a siyasance da ma ta ɓangaren fannoni daban-daban. Idan ka duba zaɓen da aka yi a baya, zan iya ce ma kaf mazaɓar Sindimina, Gambara ta ba da gudunmawa 100% game da zaɓen da ya faru a baya. Muna siyasa sosai, domin wanda ya san Gambar shi ya san siyasar da ake a Gambara. Muna buƙata a taimaka mana. Siyasa yanzu muka fara garin Gambara, kuma ta matasa ce yanzu. Matasa sun haɗa kansu. Dukkan wani mahukunci mai hannu da dama ya zo shi ya waiwaice mu, ya biya mana buƙatar mu, to insha Allah muna tare da shi 100%. Muna da matsalar asibiti. Na biyu, muna da matsalar makarantar boko. Na uku, muna da matsalar wutan NEPA.
To kai magana asibiti, asibitin kwata-kwata ne ba ku da shi ko kuma a'a kuna da shi matsala ya samu?
Akwai kangonsa da aka fara, an ba ma wani ɗan kwangila ya fara gininsa, to amma kuma abin ya tsaya, kaga zan iya cewa babu shi. To amma muna buƙatar mahukunta da su waiwaici abin nan, je su tambaya me aka yi, ya aka yi, domin asibitin har an yi rabta amma an ɗaye ta, yanzu kwango ne gurin, kashi aiki, duk ramuka ne a ciki. Yanzu kaga garin Gambara, duk mutumin da bai da lafiya kaman zazzaɓi sai ya tashi ya tafi Birnin Kudu ko Sindimina. Magana ta gaskiya, muna buƙatar a waiwaice mu game da ɓangaren asibitin, muna buƙatar mahukunta su taimaka mana.
Nura Musa Gambara kenan. Ranar karamar hukumar Dutse domin ɗauko kalamai sai kawo Burtulan da ke yaba wa shugaban karamar hukumar Dutse Malam Sibu Abdullahi bisa ziyarar duba aikin hanyar da ta tashi daga nan Dutse zuwa bakin jeji.
A madadin shugaban ƙungiyar dillalai Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, muna miƙa saƙon bangajiya ga shugaban karamar hukumar Dutse Dr. Sibu Abdullahi, wanda a yau bayan kammala hirarsa ta barka da hantsi ya wuce zuwa bakin jeji domin ganin ayyukan alkhairi, musamman aikin hanyar titi da ake yi, wanda yanzu haka aiki ya nisa. Mai girma shugaban karamar hukumar Dutse, tun daga kan gaba da ta tashi daga hanyar Madobi ta zagayo zuwa cikin katangar lafiya, mai girma shugaban karamar hukuma ya shiga bisa jagorancin shugaban ƙungiyar dillalai Alhaji Suleiman Ibrahim Jeji. Daga nan aka wuce aka shiga makarantar firamare ta katangar lafiya, aka duba wasu bukatunsu, kuma wannan take mai girma shugaban karamar hukuma ya yi alkawari na samar musu da ƙarin aji da gyare-gyare da za a yi a wannan makaranta.
Shugaba ya aiki ai ba sai an yaba ba kawo.
A'a, ai dole a fito a yaba masa. Mutum ne fa yake abu ya zo ya duba, yake ganin ya aikin yake wakana, mai kyau ake, mai inganci ake kuma mara inganci, kuma ya tabbatar da ingancin abin. Sannan mai girma shugaban ƙungiyar dillalai bisa jagorancinsa aka dawo makarantar firamare da take bakin jeji, ita ma aka duba wannan makaranta, aka duba ajujuwan da suka ɗaye suka lalace ba a zo an gyara su ba, da sauran aikace aikace shugaban karamar hukuma nan ma ya tabbatar za a zo a yi wannan aiki. Da wannan ma nake so in mika kokon barata ga shugaban karamar hukumar Dutse da Tasibu Abdullahi akan falafalan mu na butulan da tsohon shugaban karamar hukuma wani Bala Usman Chama, Allah saka masa da alkhairi, ya je ya sa mana, wanda yanzu haka muke son a yi transfer wayan nan daga kan wannan na itace zuwa kan wannan na siminti da mai girma tsohon shugaban karamar hukuma ya sa mana. Muke ƙara mika kokon bara mu akan a zo a aiwatar mana da wannan aiki. Da wannan nake ba dan majalisar jiha, wanda shi ma mun ji abubuwan alkhairi da yake ƙoƙari zai zo aiwatar a irin waɗannan unguwanni, musamman unguwanninmu na bakin jeji da unguwanninmu ta Butulan da unguwarmu da sauran dai unguwanni da suke wannan karamar hukumar Dutse.
Sai kawo Burtulan kenan. Mu sake koma karamar hukumar Birnin Kudu domin ɗauko godiyar Bilkisu Mai Dusa da ke godewa Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, bisa wani tallafi da ta ce mata.
Gwamnan matasa, Ubangiji Allah ya ƙara mar imani, Ubangiji kuma Allah sa a yi a tsawon rai, Allah sa a yi a tsawon rai, Ubangiji Allah sa a daɗe ana yi. Jiya ta ba mu komai, ta ba mu goro, ta ba mu siga, ta ba mu kuɗi. Hajiya ya taimake ni, ya taimake ni Alhaji, ya taimake ni Alhaji. Na kawo abin sayarwa ta, ya taimaka mini, ya yi min taimako, babban taimako ba ƙarami ba.
Na gode, duk ya taimaka, duk ya taimaka min. Godiya mai dama, godiya mai dama, Allah ya tsare da harin mikiya.
Bilkisu Mai Dusa Birnin Kudu kenan. Margare da kalaman Ibrahim Isyaku Baba Nefa da ke sake bayyana matsayinsu na ƙauracewa zaɓen jam'iyyar APC sakamakon rashin cika musu yarjejeniyar da aka yi da su a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Lokacin da aka nemi gudunmowar mu a jam'iyyance, shugaban jam'iyya ya sani, Allah ya sani, mun zo mun ba da wannan gudunmowa, amma kuma bata sanja zani ba. Duk wanda mu bai dame mu ba, kuma da izinin Allah mai girma gwamna, wannan fankon ashan da yake karɓa, in Allah so faɗuwa zaɓe kaman ka faɗi zaɓe, domin duk lokacin da
Wani zai ce kuna APC ku ringa kiran faɗuwa zaɓe kuma?
Ai duk lokacin da ga godiya da siddi wanta je ta kara, saboda haka mai girma gwamna, da izinin Allah faɗuwa za ka yi nan da 12 rana, ba maganar ka ake ba.
Amma anya a ce ana karɓar 'ya'yan jam'iyyun hamayya zuwa jam'iyyar taku ta APC kuma ka ringa kiran faɗuwa.
Wannan duk dodorido ne, wannan magana ce wacce yake ba ta gaskiya ba, dama akan propaganda aka je aka dora ta akan yaudara.
Fushi kuka yi irin na siyasa, maimakon haka ai gwara ku bi matakan da za a daidaita a yi sulhu maimakon kuma ɓata jam'iyyar da kuna cikin ta.
Ai mu gaskiya muke faɗa, ya za mu zo jam'iyyar mu ce fa, sannan za mu zo mu ci gaba da bata ta? Ai gaskiya muke faɗa a jam'iyyance kuma a siyasance. Kada fa ka manta, mu mai muke aje a sa mana bana, sai aka je aka ɗauko banar hotunan aka zo aka sa mana 27 local government ruwan da gwiwa ba gunda mu je mun zaga.
Amma wani zai ce me yasa ba ku bar jam'iyyar ba to?
A je a gina gidan kai kuma sannan ka zo ka bar gidan. Ai ba za ina gaskiya muke faɗa, har hayatin hayatin mu da biran jam'iyyar APC mutuka raba, sai dai a ɗa kwance uwa kwance faɗuwar guzuma a jajiga da izinin.
To in bata kake fa. Ibrahim Isaku Baba Nefa kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garuda, Sani Shafi'u Katanga, sai injiniya Ayuba Aminu Dutse da Jiyar Suleiman da suka sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.